Hal ta'lamu lahu samiyya. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu lasawfa ukhraju hayya. Aw la yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Lafazin jisiya ya zo a ruwayar Warshu da Qalun da wasu ruwayoyi da dumma akan jimu, an gane ko? Maimakon jisiya suna karantawa da jufiya, an gane? To waɗannan ayoyi da makaranta a jiya, mun ji cewa daga cikin asbabun nuzul ɗinsu, wasu daga cikin kafirai suna mamakin wai idan mun mutu za a tayar da mu a matsayin rayayyu waɗanda za su ci gaba da rayuwa kamar yadda ni rayuwa a duniya. Sai ya zama wannan abun mamaki ne a gurin su cewa wai idan an mutu kawai ba za a tashi ba. Sun yarda dai za a mutu, amma ba su yarda tashin alƙiyama ba. Allah ya ce, fa wa rabbika, ina rantsuwa da Allah Ubangijinka kai Annabi Muhammad, lanahshurannahum, wallahi sai na tattara su, na tayar da su, washayatina, da shaidanu, summa lanuhdirannahum, sannan in halarto da su, haula jahannama, wato ainihin gefen wutar jahannama, jufiyan ko tufiyan, a matsayin gurfanannu, a matsayin wato ainihin ƙasƙantattu, a matsayin waɗanda suka ƙasƙantar da kansu, suka yi kneel down a gaban Allahu subhanahu wa ta'ala. Haka Allah madaukakin sarki ya ambata. Sannan bayan Allah ya gurfanar da su, sun malannan zai anna min kulli shi'ati, Allah zai riƙa cirewa, zai riƙa fusgewa, zai riƙa ciratowa a cikin kowane ɓangare na mutanen duniya, ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan, wane ne a cikin su yaka kai matuƙa wajen girman kai da kangarewa da takama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin itiyan ina nufin mutakabbiran, ai fatiran ko asiman li rabbih, mun gane ko? Wanda yake mai girman kai ko mai isa da takama zuwa ga ubangijinsu. To waɗannan masu girman kai, manya-manyan fajirai, Allah zai cicire su a fara wato ainihin yi wa wutar jahannama bismillah da su tukuna. Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Allah ya ce sannan kuma mu ne mafiya sani ga waɗanda suka fi cancantar wato ainihin sa shiga wutar jahannama a matsayin karon farko. Allah ya ce mu ne mafiya sani. To ayar da za mu tashi akan ta wanda Allah ya karanta, Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Lafazin wa in minkum ay wa ma minkum min ahadi, babu wani mutum guda daga cikin ku, illa wariduha, face sai ya shige ta. Kana ala rabbika, wannan shigar na ita da kowa zai ya kasance ga Ubangijinka hatman, ai amran maqdiyan, zartacce, wani al'amari ne da Allah ya riga ya hukunta shi, ya tabbatar da shi cewa wato ainihin sai kowa ya shige ta. To lafazin addamir naha wa in minkum illa wariduha, ha din addamir ya udu ila ish? Na'am, ban ji ba. Alal insan. A wa in minkum illa wariduha, yawa addamir ya udu ila nari, an gane ko? Ko ila jahannam. Damirin yana komawa kan wuta ne. Babu wani mutum guda daga cikin ku face sai ya tsallaka ta ko sai ya shige ta, an gane ko? Lafazin illa wariduha, haɗin yana komawa kan ita wutar ne. Ai wutar ce ake ba mu labarin. Summa tun daga kan lanuhdirannahum haula jahannama jisiya, kaga jahannama ake magana. Summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Kaga ai duka ana maganar ita wutar jahannama ne. To sai Allah ya ce wa in minkum ai wa ma minkum, babu wani mutum guda daga cikin ku, illa wariduha, face sai ya shige ta. Kana, hakan ya kasance, ala kana ala rabbika, hakan ya kasance ga Ubangijinka, hatman, wani al'amari ne zartacce, wato wani al'amari ne da Allah ya tabbatar da shi, maqadiyan, zartacce, wanda Allah ya riga ya zartar da shi, kowa sai ya riga ya shiga wannan wutar. To bari mu fara duba fasara shi babban malaminmu, kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ma wannan aya, an gane ko? A malam ya ce wa in minkum ai ma minkum, babu wani a cikinku, ai ahadan, wani mutum ɗaya daga cikinku, Namiji ne ko mace, yaro ne ko babba, illa wariduha, ai illa dakhiluha. In ba ku gane ba, ai jahannama. Babu wani a cikin ku face sai ya shiga wutar jahannama. Kun ji fasara da kyau kuwa? Jama'a, kuna tare da ni? Ai wa ma minkum min ahadin illa dakhiluha, ai jahannama. Babu wani daga cikin ku face sai ya shige ta. Ana nufin ita wutar jahannama. Allah ka samu dace. Kana ala rabbika hatman, ai hatman, ai hatamahu wa qada bihi la yatruku. Wannan abu ne da Allah ya tabbatar da shi, ya sa mai hannu, ya zartar, babu mai yadda wannan dokar cewa kowa sai ya shiga cikin wutar jahannama. Allah ka tsare. Domin ji fasarar malam ko? Yau tafsirai za mu bi da yawa. Allah ka dace da mu. Wutar jahannama abun tsoro ce, amma shi fitar da za mu yi kafin mu shiga dogon bayani na malamai, Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa babu wani daga cikin ku face sai ya shiga wutar jahannama. Ai doron ayar abin da ya nuna ke ko kuma ga fasarar malamai wanda za mu zo mu kawo ta. Ita jahannama ka iya cewa kamar suna ne gamamme na ita wutar gabaki ɗayanta. An gane ko? Eh, amma asali ana cewa annaru ko, wanda lafazin naru ya zo adadi da yawa a ƙur'ani sama da adadin jahannama. An gane ko? Dan jahannama da kaji an kira ta, to an samu matsala ne. To amma dai ita wutar a karan kanta ba ta da tasirin ta ƙona mutum sai da izinin Ubangiji. Ku riƙe wannan ƙa'idar. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, kun ga an jefa shi wuta, amma ta ƙona shi? Saboda ta ƙona kan wannan zafin halittar Allah ne, sai ya so take ƙona. Shi yasa idan Allah ya sa wutar da yawa, Allah yakan tada wuta cikin ruwa, kaga wuta tana ci a cikin ruwa. A ƙa'idar ku ruwa kuke ɗauka ku sa ma wuta ku kashe, to sai Allah ya tayar da wuta a cikin ruwa. Kaga yadda babu wani magani da aka kashe take, sai dai Allah ya kashe. Allah ya kira jahannama a Qur'ani so 10, so 77. Allah ka tsare wannan jahannama so 77. Wannan jahannaman da Allah ya ce summa lanuhdirannahum jahannama jisiya. To Allah ya faɗi sunan jahannama guri ɗaiɗai a Ƙur'ani da ya kai guri 70 da nawa? Guri 77. Jahannama, Allah ka tsare mu. Guri 77. Bari mu kawo ko guri uku a ciki. Sannan bayan sai lafazin annaru, shi kuma wuta. Shi kuma nau'in da ya zo da wuta ba jahannama ba, ya zo a ƙur'ani kamar guri 126. Lafazin annaru, wuta, an gane ko? To shi kuma a ƙur'ani ya zo guri 126. Lafazin jahannama a ƙur'ani, kamar yadda na ce, ya zo guri 70 da wato ainihin bakwai. Guri na farko a ƙur'ani shine wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ismi, Allah ya ce fa hasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Guri na biyu wannan a cikin suratul Baqara kenan, aya ta 206. Guri na biyu a cikin suratul Ali Imran, qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Ali Imran aya ta 100, aya ta 12. A guri na uku cikin suratul Ali Imran ya zo afamanittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin minallahi wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Allah ya ce wannan cikin suratu wato ainihin Ali Imran kenan, aya ta 162. Sai kuma a Ali Imran din ya zo mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Ya zo fa minhum man amana wa bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira.
Waɗannan ɗaiɗai idan ka lissafa a Ƙur'ani za ka samu ya zo so 70 da wato ainihin bakwai a cikin Alƙur'ani. Guri na ƙarshe shine inda Allah ce innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Wannan shine guri na ƙarshe da Allah ya kira jahannama. Allah ka tsare mu. Annaru ya zo guri 126 a Ƙur'ani. Ba za mu kawo shi ba saboda yawansa, kuma bai daga cikin muhallin shahidin darasin. Sai sa'ir da as-sa'ir, ita ma sunan wuta ne, ya zo guri takwas a Ƙur'ani. Sai kuma sa'ira, shi ma ya zo so takwas a Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. An gane ko? A yayin da kishiyar kuma, kishiyar wuta ɗin ita ce wa? Ita ce aljanna. To aljanna, lafazin aljannatu shi kuma ya zo so 66 a cikin Alƙur'ani. An gane ko? Sai kuma jam'in aljannar jannatu ko jannati ko jannatu. An gane ko? Shi kuma ya zo so 69 a cikin Alƙur'ani mai girma. Ina fatan kuna kiyayewa. To za mu tafi maganganu na wato ainihin malaman tafsirin Alƙur'ani mai girma akan wannan aya da Allah ya ce sai kowa ya shiga wutar jahannama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu kuma Allah ya tsare mu. Amma dai ki sani cewa dole ne sai kin shiga wutar jahannama, kowa sai ya shige ta. Allah ya riga ya tattali gidaje guda biyu a lahira: akwai gidan wuta, akwai gidan aljanna. Gidan wuta Allah ya yi shi, ya tattale shi domin masu saba masa, waɗanda suka ƙi bin dokokinsa. Gidan aljanna kuma ya tanaje shi ne don bayin da suka amsa kiransa, suka yi masa da'a, suka yi masa biyayya akan abin da wato ainihin ya yi umarni da shi ko ya ba da doka a kai. To kowanne daga cikinmu Allah ya gina mai gida guda biyu. Ina da gida a cikin gidan aljanna, yana da gida kuma a gidan wuta. Da gidan ka na gidan wuta da na aljanna kuma kowanne Allah ya rubuta sunanka, ya yi makin ɗinka cewa gidanka ne. Da haka Allah yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Shugaba tana da gida a wuta, tana da gida a aljanna. An gane ko? Sayyada tana da gida a wuta, tana da gida a aljanna. Mama Ashur tana da gida a wuta, tana da gida a ina? A gida a aljanna. Yanzu ya rage ga alaramma da shugaba da sauran bayi baki ɗaya, ko dai ki nemi hanyar da za ki shiga gidanki na wuta, dama naki ne dan ki a gina shi, ko ki bi hanyar da za ki shiga gidanki na ina? Na aljanna, dama naki ne dan ki aiwa, dan ki aka gina shi. To gashi na hanyar fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare ga sunan sun bi hanyar aljanna, wasu ɓangare sun zaɓi hanyar ina? Sun zaɓi hanyar sa'ira. Allah ka tsare mu. To da haka kowannen mu ina da wato ainihin wannan gidajen. To Allah ya ce wa in minkum, babu wani mutum guda daga cikin ku, illa wariduha, face sai ya shiga wannan wutar, kana ala rabbika hatman maqdiyan. Wannan wani al'amari ne da Allah subhanahu wata'ala ya zartar da shi, ya tabbatar da shi. Za mu fara shiga tafsirin Ibn Kasir, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Imam Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo wato ainihin maganganu masu tarin yawa wanda idan mun ce za mu bi su, wallahi za mu iya kai gobe ba mu gama ba saboda yawan su da kuma wato ainihin faɗin maganganun da kuma saɓanin da malamai suka samu akan cewa kowa sai ya shiga wutar jahannama a filin alkiyama. Dama kamar yadda mun karanta a baya wasu ayoyi, mun ji cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Dama za a zo da wutar jahannama a filin alkiyama, filin hisabi. Ko da za a auna ayyukan bayi, wuta na nan kusa da bayi tana jira kawai a riƙa ɗibar mutane ana riƙa kai mata. Dama kun san Allah ya yi alkawari, ya ce la'amla'anna jahannama min aljinnati wa ce sai na cika wutar jahannama da aljanu da mutane baki ɗayansu. Allah rantsuwa sai ya cika wutar jahannama a gobe alkiyama. Amma babu inda Allah ya rantse sai ya cika aljanna. Amma wutar jahannama Allah ya rantse sai ya cika ta dab dab, sai ya ko ba komai ba. Manzo Allah ya tabbatar, tsira da aminci Allah sabata a gare shi, mata su ne majority, bi ma'ana mafiya yawa A cikin wutar jahannama, saboda matsalolin da mata suke da shi, budurcewa mazaje, yawan tsinuwa, yawan la'anta, rashin godiyar Allah. Annabi ya ce ku ne majority a cikin wutar jahannama, ku ne 2 over 3 na wutar jahannama. Da haka ya zama wajibi mu yi taka tsantsan. To wannan jahannamar akwai shigar da za a yi, kowa zai shige ta na baki ɗaya. To wannan kalmar na illa wariduha shi ya haifar wa da malamai saɓani kan cewa kalmar alwurudu me take nufi. An gane ko? Wanda za mu zo mu ji bayanai da shi mai Muhammad Amir Shankiti ya kawo akan kalmar alwurudu din, wa in minkum illa wariduha din, me ake nufi da kalmar kuma me take nufi ita kalmar. A daga cikin wato ainihin maganganu da Ibn Kasir, Allah ya kara masa rahama, yakan kawo mana, ya kawo hadisi daga Uyaina an Ismail bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim kare ce kana Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi dan Rawaha ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, ya kasance, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kana Abdullahi bin Rawaha wadi'ar ra'sahu fi hijrin imra'atihi fabaka fabakat imra'atuhu faqala ma yabkika ma yabkika faqalat ma yabkiki faqalat tace ra'aituka tabki fabakaitu. Wannan sahabi, Allah ya kara masa yadda, ya je gefen katangar gidansa ko ɗakinsa ko wato ainihin jikin gidansa, yaka haɗa kansa da gwiwa idin garusa kuka, ya fashe da kuka. Wanda idan ka duba tafsirin wato ainihin Sheikh Ibrahim Inyas ƙarƙashin wannan ayar, ya kawo wani bayani cewa, wanda da yawa malaman tafsiri ba su kawo shi ba, cewa lokacin da wannan ayar ta sauka, garin Madina gabaki ɗaya ya ɗau kuka ne, don wannan ayar ta sauka a ina ne? A garin Madina. Kamar yadda wato ainihin muce muku surar makiya ce, sai dai akwai wasu ayoyi a cikinta da sun sauka a cikin garin Madina, ba Madina ne, ba a garin ina ba, ba a garin Makka ba. Ayoyi biyu, kamar yadda wato ainihin asbabun nuzul ɗinsu yakan nuna haka. Da haka garin Madina gaba ɗaya sai aka kama kuka, domin wannan ayat ta sauka. Yasa na ce Allah ya tsaya iya nan, iya nan Allah ya saukar. Sun mana najin ladina taqaw da aran ma zai karanta wani a gaba, sai bayan kowa ya gama kuka tukuna sannan Allah ya kawo wannan ayar. Allah ya saukar da ita don a share wa mutane hawayensu kuma a yi musu bayani. In dai mutum ya ji tsoron Allah, ya yi taƙawa, ya bi Allah, to insha Allah ko ya shiga wannan wutar zai fita. Amma dai kowa ishirin cewa zai shiga wannan wutar, Allah ka tsare. To Allah sai ya ce wa in minkum illa wariduha. Sai mu garin Madina, sahabban Annabi maza da mata, kowa hankalin shi ya tashi, kowa ya kama kuka. An ce kowa sai ya shiga wuta, kowa sai ya shiga jahannama, kowa sai ya shiga cikin wuta. Jama'a suka kama kuka. Da imanin irin nasu ne, mu da yanzu kuka za mu kama. Da sai ku ga ina zubar da hawaye, alarama yana kuka, kuma shugaba tana kuka, kowa yana kuka. An ce sai kowa ya shiga wutar jahannama. Amma haka irin su Bello dariya ma take ita, abin da zai sa ta kuka ba ɗan kaɗan ba ne. Ka san wata wallahi in kaga ta yi kuka, to wallahi akwai wata ce ita wallahi ko iyayenka da suka rasu ba ta kuka ba. Kaga wannan ai ta zama matsala. Allah shi kiyaye, rashin imanin ta ya kai. A Ibn Rawaha ya dukar da kansa yana kuka a jikin ɗakin matarsa. Fabaka fabakat imra'atu, matar shi da ta ga yana kuka, baiwar Allah ce, sai ta kama kuka. Ba ta tambayi dalili. Da kin ga mijinki a cikin damuwa, kawai ki shiga damuwa, ba sai kin tambaye shi what is happening ba. Kawai da kin gan shi a cikin damuwa, kawai ki shiga damuwa kawai. Wannan shine so na gaskiya. Amma yana cikin damuwa, ke kina cikin farin ciki, ai bai yi ba. Tsakani da Allah, ai darasin mata ne a riƙa yin bayani ko shugaba. Ai bai yi ba. Yana cikin farin ciki, kina cikin baƙin ciki. Ai da kin ga cikin farin ciki, kawai baƙin ciki ki ya yayi, kawai ki shiga farin ciki. Ko ba haka ba gogo? Abin da ya kamata ku zama kuna yi kenan. Amma ya zo cikin baƙin ciki, kina dariya, kina murmushi, kina fara'a, kina jin daɗi. Kaga ina labari yayi? Duk kiga mijinki ya zo rai a ɓace, hankalin shi ya tashi, ko kina cikin farin ciki, ki koma daga yanayin ki, ki koma yanayin shi. Ke ma ki ɓata da ki tambaye shi, mai gida, me yake faruwa? Sai ki ƙoƙarin yadda za a gano matsalar domin a magance.
Amma in miji ke gano in yana cikin damuwa ke kina cikin farin ciki, yana cikin farin ciki yana cikin baƙin ciki, to in zai rubuta 'yan hasada shi zai yi list, sai ya fara da ke, sai an zo kawai ya yi list ɗin mahasadan shi, kawai sai a ga matar shi ce ajin farko, ita ce number one. Saboda in ya shiga damuwa farin ciki take yi. To akwai matar da ita ma za ta sa shi a damuwa, wallahi in ba baro gidan iba baya jin sukuni. Ji ake ban labarin wani liman kawai ya kabbarta sallah, ya kabbarta Allahu akbar, kawai ya tsallake Fatiha, kawai ya tafi tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Ta rikita shi, ya tsallake Fatiha su kutum da guda, yana kabbartawa da ishiru kawai sai tafi tabarakal ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai can a da kai sai ya tsaki, sai ka sai ya dawo Fatiha, sai da ya tsaki tukuna duk ya shiga ne. Ka gani? To idan ka bibiya, wallahi uwar gidan ce ta sa shi a matsala. Baban Sajida, wallahi idan ka bibiya ita ta sa shi a matsala, ya fito babu nutsuwa. To da haka mata ku ɗau wannan darasin. Idan miji ke shiga rashin lafiya, ki kama zazzaɓi ko na ƙarya ne, wallahi ki ce wallahi ni ma duk na ji, shi yasa ashe ka baka lafiya, ni ma duk na jiki na ya ɗau zafi, ko abinci na kasa ci nan ko ƙarya kike yi. Kun san a gidan a layi na soyayya, musamman soyayya ta gidan aure, ya halatta a ƙarya. Kun san yana halatta ko bai halatta ba? Akwai ƙarya guda uku da ta halatta. Daga ci akwai ƙarya tsakanin masoya ko ma'aurata. A kishin budo mai ƙarya don a ji daɗin soyayya, a gyara zamantakewa, ya halatta. Sai ya ji sauƙi, shi sai ya ji ya warke. Shi sai ya ji ya warke. Kin ga ba zai kwanta ba. Haba, tun yaushe ka fara ciwo? Wallahi tun da safe da na fitan nan, wallahi kana fita na ji kaina ya ɗau ciwo. Tun ɗazun nan kaina ciwo yake har yanzu. Kin ga zai gane da gaske ake. Haka ya kamata dama. Kuma dama soyayya ta gaskiya in da gaske ne su, in dai ba ta riga ta yi rauni ba, ko yana Makka ne kina nan Najeriya kan shi ya kama ciwo, ya kamata kanki ya kama ciwo. Saboda ai haɗi ne na Allah madaukakin sarki. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. An gane ko? In yana can wani ya ɓata mai rai, ya kamata nan ki shiga cikin ɓacin rai, ki ji kina cikin kunci da damuwa. Matar shi ta ga yana kuka, kawai bata tambaye shi dalili ba, kawai sai ta kama kuka. Da ta kama kuka, fa bakat imra'atuhu, fa qala, sai ya ce, ma ya biki ki, ke kuma me yasa ki kuka? Fa qalat, sai ta ce, ra'aituka tabki fa bakaitu. Na ga kana kuka sai na kama kuka. Domin duk abin da ya saka kuka ya sa ni kuka. Matsalar ka matsala ta ce, damuwar ka damuwa ta ce. Kawai ta ga mijinta na kuka ta kama kuka. Allah ya sa ku yi koyi da wannan mata. Allah ya mata albarka. Allah ya ƙara yarda da ita. Za ku yi? Allah ya yarda. Eh? Sace na ga kana kuka ne na kama kuka. Faƙala, ƙala sai ya ce, inni zakartu qaulallahi tabaraka wa ta'ala. Ice na tuna faɗin Allah maɗaukakin sarki ne, wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya shiga wuta. Kana ala rabbika hatiman maqdiyan. Ice wannan faɗin Allah maɗaukakin sarki na tuna na kama kuka. Allahu akbar. Ya tuna cewa sai ya shiga wuta, sai ya shiga cikin wutar jahannama, abin da ya sa shi kuka kenan. Ya tuna faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce kowa daga cikin ku sai ya shiga wuta. Allah ya samu dace. Wa qala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ce haddathana Abu Kurayb, haddathana Ibn Yaman, an Malik bin Maghul, an Abi Ishaq, kana Abu Maisara idza awa ila firashihi qala ya laita ammi lam talidani, thumma yabki, faqila ma yabkika ya Aba Maisara? Faqala akhbarana anna wariduha wa lam nakhbar ana sadiruna anha. Yace shi kuma wannan sahabi da ake kira Maisara ya kasance duk lokacin da ya zo kwantawa daga bacci, Sai ya ce, kai cona, ina ma a ce mahaifiyata ba ta haife ni ba. Matan sai ta ce, kai kuma me yasa kake kuka, kake tunanin ina ma baka zo duniya ba? Sai ya ce, Allah ya ba mu labarin sai ya shigar da mu wuta, amma bai ba mu labarin zai cire mu daga cikin ta. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, amma kuma bai ce za mu fita a ciki ba, bai ba mu labarin zai fitar da mu ba. Ya ce kowannen mu sai ya shiga, domin lokacin waccan ayar sun manar ladina ta ba ta riga ta sauka ba tukuna. An fahimta ko? Waɗannan suna daga cikin wato ainihin hadisai mafiya tsoratarwa da sahabbai suka tsorata suka firgita game da wannan ayar cewa kowa sai ya shiga wuta. Allah ka tsare. Ibn Jarir ya samu hadisi daga Muhammad bin Ubaid, ya ce haddasana Asabit an Abdul Malik an Ubaidillah an Mujahid qala kuntu inda Ibn Abbas, ya ce na kasance tare da Abdullahi dan Abbas, fa atahu rajulun yuqalu lahu Aba Rashid ko Abu Rashid, sai wani mutum da ake ce ma Abu Rashid ya zo, wa huwa Nafi bin Arzaq, shine Nafi dan Arzaq. Fa qala lahu ya Ibn Abbas, sai ce ya kai Abdullahi dan Abbas, ara'aita qaulullahi ta'ala, ya kake ganin faɗin Allah madaukakin sarki, wa in minkum illa wariduha, babu wani a cikin ku face sai ya gangara ma wutar jahannama, kana ala rabbika hatiman maqdiya. Qala ama ana wa anta ya Aba Rashid fasanuradduha ko fasanuradduha, ice amma ni da kai, ice wallahi sai mun bi ta kan wannan wutar, bi ma'ana sai mun shiga wannan wutar. Fanzu, sai ce ka duba ka gani, shin za mu fita a cikin ta ko ba za mu fita ba? Bi ma'ana shi wannan sahabi abin da ya fahimci ayar kenan, ya zo da ake ce marashi, ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, ice ya kake ganin wannan ayar da Allah ya ce sai mun shiga wuta? Ice wallahi yadda ka ji ta da ni da kai ma sai mun shige ta, haka take, kowa sai ya shiga wuta. Kaga dai ruwan da ya dutse ne ba ruwan da babu sauƙi. Allah ka tsare. Wannan shine daga cikin ɗaya daga cikin wato ainihin fasarori da wato ainihin Abdullahi dan Abbas ya kai ma wannan ayar cewa lallai dukkaninmu sai mun shiga wannan wuta, wanda Abdullahi dan Abbas kun riga kun sani babba ne daga cikin sahabban Annabi, musamman wajen fassara ayoyin Alkur'ani, kamar yadda shi Ibn Kasir ya kawo a cikin wato ainihin wannan tafsiri nashi mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Hadisin da yake ƙarfafa cewa babu wannan ayar, babu wanda zai mutu face sai ya shiga wutar jahannama, hadisin da da yawa kun karanta shi a cikin Ahkamul Jana'iz, hadisi ne da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin wato ainihin Az-Zuhri an Sa'id an Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yamutu li ahadin min al-muslimina salasatun min al-waladi tamassahu an-nar, babu wani mutum daga cikin musulmi da yaransa guda uku za su mutu suna ƙanana ya shiga wuta. Babu wannan mutumin da ‘ya'yansa zai rasa yara ƙanana su mutu ba su balaga ba, kuma Allah ya bari ya shiga wuta. Bi ma'ana mutuwar yara suna ƙanana alkhairi ne ga su iyaye ɗin. An gane ko? Yakan zama musu sakamakon gidan aljanna a gobe alƙiyama. Sai annabi ce illa tahillatul qasmi, sai dai abin da rabo ko kaso wanda yake halattawa, bi ma'ana sai dai wutar da kowa da kowa sai ya shige ta. Abdulrazak ya ce akhbarani az-Zuhri an Ibni Musayyib an Abi Huraira anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma man mata salasatu, duk wanda mutum uku suka mutu mai lam tamassahu nar, wuta ba za ta shafe shi ba, illa tahillahu qismu, sai dai wato ainihin ya'ani alwurud, sai dai wannan gangarawar da kowa zai yi wutar jahannama, wanda zai shafi kowa da kowa, wanda duk duniya kowa sai ya shiga. Allah ka tsare, Allah ka sa mu dace. To wannan yana daga cikin ayo hadisai da suke tabbatar da kenan kowa sai ya shiga wannan wutar, saboda wannan hadisin da annabi shi ma ya ƙara ƙarfafa hakan a cikin wannan bayani nashi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A Imamu Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya ƙara yadda zuwa gare shi, A ƙarƙashin wannan magana yake cewa wato ainihin babu makawa, kamar yadda kuka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wa ma minkum, Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, Annabi ya tabbatar a hadisi, to ya zama wajibi kowannen mu sai ya shiga wannan wutar. Sai dai wajen shigar ko idan an shiga, to a nan ne kuma aka samu saɓanin malamai da kuma ikhtilafin su akan wato ainihin wannan shiga wutar. Wannan shine fassara da Ibn Kasir, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya kawo a cikin wannan aya. Imam al-Qurtubi, Allah ya ƙara yadda zuwa gare shi, ya ce qauluhu ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan. Yace ya samu fassara da yawa daga cikin wato ainihin malamai, ya kawo daga cikin wato maganganu da Abdullahi dan Abbas ya kawo, wanda Ibn Kasir ya kawo su daga ciki, ya ce wato ainihin waqtalafa nasu fil wurud, mutane sun samu saɓani wajen gangarawa wutar jahannama. Wasu suka ce alwurudu ad-dukhulu, abinda ake nufi da alwurud, wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya gangara mata, ana nufin ad-dukhul, babu wani daga cikin ku face sai ya shiga wutar jahannama. Rawa zalika an Jabir bin Abdullahi. Jabir dan Abdullahi yana daga cikin wanda suka ruwaito cewa shiga wutar jahannama ake nufi. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu al-wurudu ay ad-dukhulu, la yabqa birrun wala fajirun illa dakhalaha, fatakuna ala al-mu'minina bardan wa salaman kama kanat ala Ibrahima alaihi salatu wassalam. Jabir bin Abdullahi ya ce na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa abinda ake nufi da wariduha ai dakhiluha, babu wani a cikin ku face sai ya shiga wutar jahannama. Annabi ya ce la yabqa birrun, ba za a samu wani mai da'a zuwa ga Allah ba, wala fajirun, ko wani fajiri mai bijirewa Allah ba, illa dakhalaha, face sai ya shiga wutar jahannama. Duk da'arka, duk biyayyarka, sai ka shiga wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Ba tsarewa, sai ka shiga. Eh, ko baka ji hadisin da kyau ba ne? Alwurudu ad-dukhulu, la yabqa birrun, babu wani mai da'a mai biyayya da zai rage, wala fajiran, ko kuma wani fajiri, illa dakhalaha, face sai ya shige ta. Kowa sai ya shiga. Maganar neman tsari ba ta taso ba, sai kin shiga wutar jahannama. Fatakuna, sai dai wutar za ta kasance alal mu'minina, akan masu imani, Allah ya samu daga cikinsu, sai ta kasance bardan wa salaman, sai ta zama sanyi da aminci, kama kanat ala Ibrahim, kamar yadda ta kasance ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaji, yanzu kun ji abin da za mu roƙa. Sai dai mu roƙi Allah ya sa ta zama mana sanyi da aminci, amma kowa sai ya shige ta. Sai dai za ta zama sanyi da aminci ga masu imani, Allah ka samu daga cikinsu. Kuma za ta zama wannan azabar da uƙubar ga waɗanda ba su yi imani ba, ga waɗanda ba su yi ɗa'a zuwa ga Allah ba. Amma da mai imani da kafiri da musulmi da mai biyayya da mara biyayya, kowa sai ya shige ta. Sai dai musulmi mumini mai imani, to za ta zama bardan wa salaman alaihi, za ta zama mai sanyi da kuma aminci a gare shi. Allah ka sa ta zama sanyi da aminci a gare mu. To daga baya shine summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimin, summa nunajjil ladina taqaw fiha wa nazaru zalimina fiha jisiya, kamar yadda za mu karanta waccan aya ɗin. To wannan shine daga cikin fassarar da malamai suka bawa wato ainihin shi alwurudu da Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin wannan ayar, cewa wa in minkum ay wa ma minkum illa wariduha ay dakhiluha. Ya kawo wannan ruwaya daga wato ainihin shi Abdullahi, shi ɗaya daga cikin sahabban Annabi, Jabir bin Abdullahi, maganar da ya kawo da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna haka. Za mu tafi wato ainihin tafsirin Imam Tabari, wato Ibn Jarir Tabari, Allah ya kara masa yadda. Yaqulu ta'ala zikruhu wa in minkum ayyuhan nasu, ai babu wani daga cikin ku ya ku mutane, illa waridu jahannam, face sai sun shiga wutar jahannama. Kana ala rabbika ya Muhammad, wannan ya kasance a gare ka ya kai Annabi Muhammad, qada'an, wani abu ne zartacce, maqadiyan da Allah ya riga ya hukunta shi, Qad qada zalika, haƙiƙa Allah ya riga ya rubuta haka, ya riga ya faɗe shi haka, wa aujahu fi ummil kitabi, ya riga ya fito da shi karara a wato ainihin wannan littafi mai albarka. Ibn Jarir Tabari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce waqtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi, masu ilimi sun samu saɓani fi ma'anar wurudu, a cikin ma'anar wato ainihin gangarawa, allazi zakarahu Allah fi hadha al-mawdu, wanda Allah ya ambace shi a cikin wannan bagire. Fa qala ba'dhum, wani sashi na magabata sun ce abin da ake nufi da illa wariduha ai ad-dukhul, ai ad-dukhul ilaiha, wato shiga zuwa ga wannan ita wutar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Da yawa mala ya ce wannan shine daga cikin fassarar da magabata su kawo, kuma sun kawo dalilansu kamar wato ainihin ayoyin Alkur'ani da suke ƙarfafa haka. Mun gane ko? An samu hadisi daga Hassan bin Yahaya qala, ya ce akhbarana Abdurrazzaq qala, ya ce akhbarana Ibn Uyayna qala an Amru qala akhbarana man sami'a Ibn Abbas, wani tabi'i da ya ji daga Abdullahi dan Abbas ya ba mu labari, yukhasimu Nafi bin Arzak, yana husuma, jayayya da wato ainihin Ibn Arzak. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce alwurudu, abin da ake nufi da shiga ko alwurudu shine ad-dukhulu, wato shiga cikin wutar jahannama. Wa qala Nafi, ce la fa la la, ba haka ba. Fa qara'a Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar da innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha wariduna. Sai ce ai wato ainihin wannan ayar tana tabbatar da cewa ba musulmai ake nufi ba, ana nufin innakum wa ma ta'buduna, lallai ku da abin da kuke bauta, bi ma'ana masu bautar gumaka kenan, masu bautar wani Allah, lallai ku da abin da kuke bauta min dunillahi, koma bayan Allah, hasabu jahannam, kamar wato ainihin makamashin wutar jahannama ne, itace ne na wutar jahannama, antum ku laha, ga ita wutar jahannama, wariduna, za a gangara da ku zuwa ga wato ainihin jahannama gobe alkiyama, da ku da waɗanda kuke bauta. Allah ka tsare. Allah ya faɗa game da Fir'auna, ya ce ya qadumu qaumahu yawmal qiyama, za a gabato da Fir'auna a ranar alkiyama, fa awradahumun naru, ya qadumu qaumahu, za a gabato da mutanen Fir'auna ko Fir'auna da mutanensa a ranar alkiyama, fa awradahumun naru, sai a gangara da su, bi ma'ana a shigar da su cikin wutar jahannama. Wa bi'sal wirdul mawrud, tur da wato ainihin gangarawar da za a yi wa mutane ko masu gangarawa a cikin wato ainihin wuta a ranar alkiyama. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu baki ɗaya. Don haka waɗannan ayoyi kamar suna ƙarfafa wa in minkum ne illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya gangara wannan wuta ta jahannama. Muna a roƙo Allah ya tsare mu. Da haka wa in minkum illa wariduha ai illa dakhiluha, wannan shine da yawa daga cikin fassarar da malaman tafsirin Alkur'ani suka yi, ciki hadda wato Ibn Jarir Tabari. Allah madaukakin sarki dukkanin su isaka musu da alkhairi kuma ya ƙara musu rahama baki ɗaya. To waɗannan za mu iya taƙaitawa a cikin tafsiran malamai da suka kawo wannan, illa iyaka kawai dama dai ƙoƙari ne wajen fassara shi Alƙur'ani ɗin da fassara irin ta magabata, domin ta zo da mutane, kar ya zama ka fassara da fassarar ka ko kuma baka fahimci abin da yake ciki na Alƙur'ani ba. Wannan idan kana karanta Ƙur'ani kana fassara shi yadda magabata suka fassara, zai yi taimaka wa mutane su riƙa fahimtar ma'anar abin da Allah yake nufi akan ayoyin. Yanzu duk taron nan mun gane cewa dai sai mun shiga wutar jahannama. Sai dai mun samu magana ta farko cewa idan mun shiga wutar jahannaman, to za a fitar da masu imani, kuma masu imani wutar jahannaman za ta zama sanyi da aminci a gare su. Yanzu abin da za mu roƙa, Allah ya sa mu daga cikin masu imani. Na biyu, sai mu tashi mu yi aiki irin aikin masu imani, don mu ga mun kuɓuta da kawunan mu daga aukawa wutar jahannama a ranar alkiyama. Amma dai kowa sai ya shiga, sai dai aikin mutum ya kuɓutar da shi, kamar yadda abin da wato ainihin aya ta gaba za ta nuna mana kenan. Wannan shine abin da yake a gaba wanda za malam zai karanta mana. Sai kuma wato ainihin mai Adwa'ul Bayan, wato Muhammad Aminu Shanqiti, Allah ya kara masa rahama, Allah ya kara yadda zuwa gare shi, Allah ya kara wato ainihin iliminsa albarka, ya kawo maganganu akan wa in minkum illa wariduha da kuma irin sabanin da wato ainihin malamai suka samu akan wannan kalma ko akan wannan gaba ta.
Wa in minkum illa wariduha, wanda da yawa ya kawo abubuwan da mun riga mun kawo a cikin waɗannan tafsirai masu wato ainihin yawa. Daga ciki da ya ce anna hazzal mu'minina min dhalika alwurud huwa jarrul humma fi darid dunya, wa qad qaddamna fi tarjamati hadha alkitab almubarak. Daga cikin abin da yasa Allah madaukakin sarki ya kawo wannan ayar, ya kawo ta ne dan ya zaburar da masu imani, ya tsoratar da masu imani, kar kawai dan kana sallah ko kina azumi ko kina zakka ko kina aikin hajji ko kina sada zumunta ki ɗauka wai wuta ta kafire ce, ta kowa da kowa ce. An gane kuwa? Wuta ta kowa da kowa ce, kowa sai ya shige ta. Sannan da yawa wani na aikata wani abu ɗan kaɗan yana ganin kamar ba zai kai shi wuta ba, kuma Allah sai ya kai ka wuta da shi. A gurin ki kina ɗaukar shi kaɗan ne. Akwai mai saɓan Allah da yana saɓan Allah amma yana ganin abin da yake yi ƙarami ne, ba komai ba ne, ya rena. To wannan rena saɓan da kai sai ya shigar da kai wuta. Har yana da bambanci da wanda yake saɓan Allah amma saɓan mai girma ne, amma ya yadda Allah yake saɓawa kuma yana jin tsoro da abin da yake aikatawa. Wannan sai zama yana da ɗan dama-dama akan wanda ma bai damu ba da abin da yake na saɓan Allah. Shi yasa har kullum akwai bambancin mai saɓawa Allah alaniyatan, a bayyane, a fili ƙarara, da wanda yake ƙoƙarin ɓoyewa. Mai saɓan Allah da yake bayyanarwa, ai na yi kaza, ai ma mun je kaza, ai ma mun yi kaza, kuma saɓan Allah ne. To akwai yiwuwar zai mutu yana wannan aikin, bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar mutane. Ya je ya yi abin kira cikin dare ko a ɓoye, amma ya zo yana ba wa mutane wa labari. Akwai mai saɓan Allah kuma da yana ɓoyewa, ba wanda ya san yana yi sai Allah da yake saɓa. Wannan ana sa ran ya tuba, domin alamar jin tsoron mutane alamar jin tsoron Allah ne, domin mutane ai wakilan Allah ne, wakilan Allah ne, masu sa ido ne a kanka. Mutumin da yake ɓuya yake kafa kafa, to akwai ran da kila in aka yi kacibis kila sai ya bar abin baki ɗaya, ko kuma wata ran kawai ya natsu ma ya bar abin. Allah, abubuwan da muke yi muke ɓoyewa, Allah ka sa mu rabu da su baki ɗaya. Allah ka kare mu baki ɗaya. Allah ka ƙara rufa mana asiri baki ɗaya. A mala ya ce fa'alam anna Ibn Abbas radiyallahu anhuma istadalla ala al-murad bi wurudin nari fil aya bi misli dhalika ad-dalil alladhi dhakarna annahu min anwa'il bayani fi hadha al-kitab al-mubarak. An gane ko? Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ambata gwargwadon yadda ya bayani akan wannan kalmar ta alwurudu, shiga ko gangarawa. Ibn Abbas ya fassara ta da ana nufin da wato ainihin addukhul ne, kamar yadda a waɗancan ayoyin da muka kawo, ya qadumu qaumuhu yawmal qiyamati fa awradahum naru, duka suka kawo su da yawa. Ya fassara su akan haka: law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullum fiha khalidun, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Waɗannan ayoyi duka, inji Abdullahi dan Abbas da Arzak, ya ce annal wurudu ad-dukhulu. Abinda ake nufi duka a nan gurin da waɗannan ayoyin da wannan kalmar ta al-wurud, duk ta zo ne da ma'anar ad-dukhulu, duka ana nan musu shiga ne. Za a shigar da kafirai da mutanen Fir'auna, sannan mu ma nan da ai magana kowa zai shiga. Abinda ake nufi shigan ne, an gane ko? Ba wani abu ne wanda ba wannan ba. Kamar yadda ya zo walamma warada ma a Madiyana a cikin suratul, ina jin Qasas, walamma warada ma a Madiyana, ai walamma da kala wato ainihin Madiyana, shi ma ana nufin wato ainihin shiga din ne dai, kamar yadda wannan Qur'ani ya tabbatar da wannan, kuma wato nassin abin da yake tabbatarwa kenan. Waɗannan daga cikin ayoyi da malam ya kawo kenan akan wato ainihin tabbatar da wannan. To sai ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan. Wannan wani abu ne zartacce da Allah madaukakin sarki ya zartar da shi. To sai dai kawai wancan hadisi tabbatacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa idan an shigan, to akwai yiwuwar ko dai wutar ba za ta kona mutane ba masu imani waɗanda Allah zai tsame, kamar yadda kuga Annabi Ibrahim ga wuta ya shiga amma ba ta yi wa ba, ba ta ƙona shi ba. To me yasa Allah ya tsara sai ya shigar da mu wutar dole? Allah ya yi haka ne don ya tsoratar da mu, ya razanar da mu, ya firgitar da mu, dan kowa ya shiga taitayinsa. Shi yasa al'amarin alkiyama gaskiya ne. Duk wanda mutuwa bata sa ya ji tsoron Allah ba, ba abin da zai sa ya ji tsoron Allah.
Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abubuwa guda biyu, ba za ku taɓa ɓata ba matuƙar kun yi riko da su. Annabi ya ce, na Annabi ya ce, lan tadillu ma in tamassaktum bihima. To ba shi ba ne hadisin da ke kawo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abubuwa na wa'azi guda biyu, matuƙar suna nan a tare da ku a cikin ku, ba za ku wato ainihin gafala ba, ba za ku rafkana ba har abada. Abu na farko da yake mana wa'azi shine kitabullahi, littafin Allah, wanda gashi muna karantawa muna wa'azantar da kawunanmu da shi. Abu na biyu kuma shine mutuwa. Annabi ya ce shi littafin Allah kaga annatiq ne, yana magana. Ita kuma mutuwa as-samit, ba ta magana, shiru take yi. To inda kes ɗin mutuwa ya kai yanzu, inda kun ga wani ɗaya ne daga cikin matsalar lahira muka ɗauko. Yanzu ba maganar ɗaukar rai muke magana ba, ba maganar kabari muke ba, ba maganar yadda za a tashi muke yi ba, duk ba wannan magana ba ce, ba maganar hisabun ma muke a dama za a baki ko a hagu ba, duk ba wannan maganar ba. Ana maganar shine taron duniya duka kowa sai ya gangara ya shiga wutar jahannama. Sannan daga nan ne ko ki fito ko ki yi gaba. Shi al'amarin alkiyama wani al'amari ne dunkulalle kunsashe, wanda kowanne ɗaya daga ciki kawai ki ɗauko ki kama tunani, na rantse miki da Allah sai ya hana ki cin abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ya hana ki ci, sai ya hana ki sha. Ku duba yadda muka gaya muku yanzu nan, yadda Allah ya kawo sunan jahannama guraren inda Allah ya dinga bayanin jahannama a Qur'ani. Duk inda ya zo yana magana sai ya cika wutar jahannama ne. Shi yasa garin Makka da wannan ayar ta sauka gaba ɗaya garin Madina suka kama kuka. Ko ina ka zaga, maza da mata kowa kuka yake yi. Allah ya ce kowa sai ya shiga wuta. Yanzu fa wannan magana da ake har yanzu wanda ya shekara ma 1000 da mutuwa ma bai ma zo kan wannan darasin ba, bai ma zo kan shi ba. Wanda ke aka baki kawai da a ɗauke ki aje a sa a kabari kaɗai ya isa zama tashin hankali. Shi kawai ya isa. Masu son ki, mutanenki, mijinki da ma 'ya'yanki da kowa naki suna son ki, za su ɗauke su su ki a bayan gari kuma su dawo. Haka ne ko ba haka ba ne? In ki tuna wannan kawai, shi sa Annabi da aka tambaye shi wata ran, ayyul mu'minina afdalu inda Allah, Annabi ya ce aksaruhum, ayyul mu'minina akyasu inda Allah, Annabi sai ya ce ahsanuhum khuluqan. Ayyul mu'minina afdalu inda Allah, Annabi ya ce aksaruhum lil mauti zikran. An tambayi manzon Allah, wai a cikin musulmai wane ne ya fi kowane musulmi hankali? A cikin masu imani wane musulmi ne ya fi kowane musulmi falala? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyakkyawar mu'amala. To ayyul mu'minina aqyasu inda Allah, wannan mu'mini ne ya fi tunani, ai aqalu, ya fi hankali, yake da basira da fikira da sanin ya kamata. Yanzu a taron matan da kace wace wace ce ta fi kowa hankali a gurin Allah madaukakin sarki? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce aksaruhum lil maut zikran, wanda ya fi su tuna mutuwa, wanda ya fi su zaunawa ya tuna mutuwa. Wacce tafi kowa hankali shine wanda tana zaunawa duk abin da za ta yi tana tunanin za ta mutu. Wanda yake zaunawa yi nazarin ran da zai bar duniya, i riƙa tuno irin wannan rigingimu na alkiyama. Yanzu fa da muke maganan nan, ki riƙa zaunawa ki tuna ɗayan biyu ne: akwai ran da zaki kwanta ba za ki tashi ba, ko kuma akwai ran da zaki tashi ba za ki ƙara kwantawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai daren da zaki kwanta kin yi kwanciyar ƙarshe kenan, sai dai a zo a tashe ki a yi wani guri da ki. Akwai tashin da zaki yi kuma billahi lazi kin gama kwanciya a wannan gadon naki kenan kuma har abada. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan bai kamata a zo na tunani ba. Wannan yaran naki da suke gaban ki yanzu, akwai ran da zaki fito su ce mama a dawo lafiya, ki ce sai na dawo, wallahi ba za ki dawo ba, kin fita kenan. Akwai ran da su ne za su fita su yi sallama da ke, ki ce ku sai kun dawo, ki ce Allah kiyaye hanya ku dawo lafiya, billahi allazi la ilaha ba za su dawo su same ki ba, kun yi sallama kenan.
Ko ba haka bane? Yanzu wannan kawai bai sa abin tunani ba. To kar wani dan jin daɗin duniyar nan ya rika sa kuna mantawa da lahira gabaki ɗaya. Yasa Annabi ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabilin. Wannan duniyar ka kasance a cikinta kawai kamar wato ainihin bako dan cirani wanda ya zo ya kwana 2 zuwa 3 ya yi gaba. Bako mutum, bako a musulunci kwana 3 ne, bakunta kwana 3 ne. Duk gaje gari ka haura kwana 3 ka zama dan gari. Au abir sabilin, ko kuma ka zama kamar mai wanda ya zo ƙetare hanya. Yanzu akwai wanda suka hauro daga nan anguwar, yanzu in kin zo zaki ƙetare hanyar nan zaki koma gida, komai gosulan da ake da shi akan hanya, ai ba za ki samu kujera ki zauna ki jira gosulo ya wuce ba. Tsayawa za ki jira wato ainihin a samu hanya ki wuce. Haka ne ko ba haka bane? To Annabi ya ce iya rikon da za ka yi ma duniya kenan, kamar za ka tsallake hanya. Ke ce kika ɗauke ta wani gurin biki, wani gurin hidima, wani gurin buri, wani gurin kaza, gashi na haka za a yi ta burin. Baki tsaya kin yi karatun addini ba, baki tsaya kin yi bauta wa Allah ba, baki tsaya kin yi qiyamul laili ba, baki tsaya kin yi karatun Alqur'ani ba. Duk wani abu da zai sa ki zama mai imani kin nesanta kanki da shi. Gashi ana maganar kowa sai ya shiga wutar, kuma nassin aya ta Qur'ani ba hadisi ba, kowa sai ya shiga. Wannan kawai in abaki da shi ya ishi ki zama tashin hankali. To in za ki fita daga wutar, za a fita, ko kuma wutar ba za ta ƙona ki ba. An ba da siffar waɗanda su ne wutar ba za ta ƙona su ba. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما، أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce summa nunajjil ladina taqaw, waɗanda fa kawai Allah zai tseratar a wannan wutar su ne masu takawa, su ne masu tsoron Allah. Summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina. Allah ya ce Allah zai bar azzalimai, zai bar azzalimai, zai kyale su. Idan an gangara kowa ya shiga wutar, kamar yadda malamai suka fassara ma'anar ayar kenan, kowa sai ya shiga wannan wutar. Idan an shiga, Allah kawai zai tseratar da masu takawa ne. Summa nunajjil ladzina taqaw, Allah zai tseratar da waɗanda suka ji tsoronsa, suka ji tsoron aukawa shirka, suka ji tsoron aukawa ga kafirci, suka ji tsoron aukawa ga saɓon Allah maɗaukakin sarki. Dole ne ka zama kana jin tsoron saɓawa Allah, kana taka tsantsan akan saɓon Allah. Summa nunajjil ladzina taqaw. Attaqwa shine ka sanya wa kanka shamaki tsakaninka da saɓon Allah, shine attaqwa. Ka sanya ma kanka wiqaya, kariya tsakaninka da saɓon Allah. Duk abin da aka ce wannan doka ce ta Allah, ki karki kuskura kina sane ki taka ta. To wani ba ganganci da mata suke yi ba, mace za ga tana sane ala basiratin sai ta ce Allah dai na tuba, wai sannan ta yi saban, saboda kin mai da Allah abokin wasan ki. Sai kin tuba sannan ki. Duk abin da kiga Allah ya hana, ya ce in an yi zai yi kaza, wallahi ba da wasa bane, ba da wasa bane. Duk waɗannan ayyukan da kuna jin za su kai muku wuta, za su kai kaza, za su kai kaza, na rantse muku da girman Allah ba ƙarya bane. Ku yi ƙoƙari. Kuma duk taron nan in an yi karatu kowa bai gyara ba, ke kin ji tsoron Allah kin gyara, ke kin wuce gurin. Kowa ya yi ƙoƙari ya samar wa da kanshi takawa. Shi yasa takawa ba ni zan wance ina da takawa ba, ba alaran ba dan yana karatun Qur'ani zai ce yana da takawa ba, shugaba ba dan tana shugaba za ta ce tana da takawa ba. A'a, takawa tana da alaka ne da bin Allah.
Da kiyaye dokokin Allah, bin umarninsa, kulawa da hane-hanensa. To yanzu ka duba yadda muke taka dokokin Allah maɗaukakin sarki. Muna ganin kamar ba za mu mutu ba, ayyukanmu suna nuna kamar babu mutuwa. Yanzu ba duk watan Ramadan ake ba, ba yadda za a ma a kira karatu kaga mata sun taru haka. Albarkacin Ramadan ne, ba ruwanki da karatu, ba ruwanki da makaranta. Qur'ani ke dan runguma ana fassarawa kina jin daɗi. Ba za ki nemi inda za ki yi karatun ki ba outside Ramadan. Da yawa akwai waɗanda kawai bayin Allah ne, bayin Ramadan ne, ba bayin Allah ba. Ki zama baiwar ubangijin Ramadan, ba baiwar Ramadan ba. Ki samarwa da kanki taqwa, ki samarwa da kanki imani da tsoron Allah, wanda za ki samu kariya daga aukawa daga wuta, wutar da kowa sai ya shiga, sai dai kawai aikin mutum ya fitar da shi. Summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiyan. Allah ya ce wa nazaru zalimina, za a bar azzalimai, ai mushrikai da kafirai da masu saban Allah maɗaukakin sarki, za a bar su a cikin wannan wutar jisiyan, a gurfane. Za a bar su gwiwoyinsu akan, wato sun faɗi akan gwiwoyinsu, sun rasa yadda za su yi, sun ɗora kansu aka. Shine Allah ya ce wa tara kullu ummatin jasiya, kowace al'umma za ganta ta gurfana tana kuka gaban Ubangiji, ta rasa wadda za ta yi. Kowa ya yi kneel down, shine lafazin jasiya. Kowa ya yi kneel down a gaban Allah madaukakin sarki, ba wanda zai iya miƙewa, kuma zama ba zai yiwu ba, ba ka tsaye ba ka zaune, saboda an yi wa'azi, an yi karantarwa, mutane sun ɗauke shi aikin banza. Wa idza tutla alaihim, a mutane sun kasance idan ana karanta musu ayoyi Allah madaukakin sarki, wa idza tutla alaihim ay almu'minina wal kafirina fid dunya ayatuna, idan masu imani masu wa'azi suna karanta wa mutane ayoyin Alqur'ani, a bar kaza babu kyau, a bar kaza babu kyau, a daina kaza aiki ne na yan wuta. Idan masu imani masu wa'azi suna karantarwa, suna yin wa'azi, qala allazina kafaru ayatin bayyinatin ko ayatuna bayyinatin, ayoyin mu bayyanannu. Inda waɗannan ayoyin a ɓoye suke? Inda maganar in baka bi Allah ba za ka shiga wuta a ɓoye yake? Maganar jahannama a ɓoye take? Duka abu ayoyi ne bayyinatin, waɗanda suke a bayyane, ai wadihatin, ƙarara a fili. Qala allazina kafaru, sai ka ji kafirai maƙiya Allah suna cewa lillazina amanu, suna faɗa ga masu imani, ayyul fariqaini khairun maqaman. To ku yanzu a cikin mu wannan ɓangare za mu ɗauka? Ayyul fariqaini khairun, wannan ɓangare ne mafi alkhairi? Ka sa ko dan an zo ayi magana ma to rabu da su ɗan izala nan ne. To ina ruwanki ko ɗan izala ne? Ki yi aiki da abin da ya faɗa mana. Ba ruwanki da izalar shi ko ɗariƙar shi ko kazan shi. Ai ƙur'anin ba na yin izala ba ne, ai ƙur'anin ba na yin ɗariƙa ba ne, ƙur'ani na musulmai ne baki ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? To ina ruwanki? Idan ya faɗi abin da yake daidai ne, gaskiya ne, ki ɗauka ki gyara, can ya da izalar shi. Haka ne ko ba haka ba ne? An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Ayyul fariqaini khairul maqaman wa ahsanu nadiyan. Kuma zai ce to wane ne mafi kyawun kira ko mafi kyawun wa'azi cikin waɗannan? Yanzu wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Ka san wani zai ce har yanzu ma shi wanda san ina ɓangaren ina gaskiya take ba, ke ce dai baki gane ba. Wannan ya zo ya ce akan gaskiya yake, wannan so su ce akan gaskiya suke. Ayyul fariqaini khairul maqaman wa ahsanu nadiyan. Abinda suke nufi, wai mu masu zaɓen ma, wai mu mun fi ku alkhairi, mun fi ku zama akan gaskiya, mun fi ku zama akan daidai. Shine ɗaya daga cikin malamai yake cewa, wato ainihin wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru ayyul fariqaini khairul maqaman wa ahsanu nadiya. Qara'ahu Ibnu Kasir bi dhammil mim wal baquna bi fatiha khairun maqaman. Ibn Kasir ya karanta da khairun maqamun, an gane ko?
Amma sauran duka sun karanta kamar yadda shi malam ya wato ainihin karanta. Abin da yake zahiri akan wannan ayar, Allah yana ƙarfafa ta ne akan wato ainihin maganar kiran da i na wato ainihin masu imani da su bi Allah a duniya, su kyautata alaƙarsu da Allah, su ji tsoron Allah. Sun ƙi, to yau ga su a cikin wutar jahannama, yau ga su kuma sun riga sun shigo cikinta. Sai kafirai su ce na sai wato ainihin su kafiran sai su ce a nan duniya haka suke faɗa, suna mana izgili: ayyul fariqaini khairun, tsakanin ɓangaren mu da naku wanne ne mafi alkhairi? Ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan, su waye suka fi kira mai kyau, su waye suka fi da'awa mai kyau? Shi yasa duk wanda kaga ya shiga wuta, su kansu mala'iku ranar alkiyama sai sun yi mamaki da ya shigar da shi wuta, saboda duk yadda ya kamata a yi wa'azi an yi. An yi ko ba a yi ba? An yi. Yanzu a Ramadan kawai ake wa'azi? Yanzu fa rediyoyi in ka buɗe ta ko ta ina wa'azi ake yi, tashashen TV wa'azi ake yi, ko ina. Kafirai a nan duniya za su ce to da mu da ku masu laifin, da mu da ku duk ɗaya ne ai, nahnu wa antum ayyuna khairun maqaman, waye fi matsayi mai kyau na alkhairi? Shi yasa idan an gangaro da 'yan wutan, an gangara da su, mala'iku da suke tsaron wutar jahannama sai su yi magana da su. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Hatta idza ja'uha.
حتى إذا جاءوها فتحت يأجوج فتحت أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Futihat abwabuha. Qala lahum khazanatuha. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Qalu bala.
قالوا بلى.
Walakin.
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Qila udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Bi'sa.
فبئس مثوى المتكبرين.
Idan an tsame, an cire masu imani, summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. To yanzu ga kuma waɗanda za a bari a gurfane, an bar su a gurfane sun yi kneel down, suna tunanin ya za a yi. Bayan Allah ya gaya musu, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta muku ayoyinmu bayyanannu a nan duniya, qala alladhina kafaru, kafirai cewa suke, ayyul fariqaini khairun, to wani ɓangare ne ya fi alkhairi tsakanin mu da ku masu wa'azi? Mama, wannan yaron ba ta nan ne? Wannan ɗauke shi ka fita da shi, ɗauke shi ka fita da shi. Ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan, kuma su waye suka fi kyawun da'awa ko kira ko kuma gurin zama ko jama'a? Allah ya ce to tunda wannan maganganun kuke yi, gashi nan, hatta idza ja'uha wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran. Allah sai ya ce to a gargada kafirai waɗanda suka ƙi karɓar umarnin Allah a nan duniya, a shigar da su ila jahannama, zuwa wutar jahannama, zumaran, a yi musu tawaga tawaga. Abokananku da kuke saba wa Allah, haka za a yi group group, kowane ƙungiya, kowane group na 'yan saban Allah haka za a yi. Da 'yan zaman majalisi in an zo tafsiri a ta gulma. Na'am, ko ba sa ciki? Shugaba ta ce kuna ciki, ni ba ni na faɗa.
Zumaran, haka za a yi group group a yi wutar jahannama da su, hatta idza ja'uha, har sai sun zo daidai ita wutar, ƙofar wutar jahannama, futihat abwabuha, sai a buɗe gate ɗin nata. Ita aljanna da an zo an buɗe dama kafin ku zo, ita jahannama sai kun zo a buɗe. Idan an buɗe, futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron wutar jahannama, masu gadinta wanda suke tsare a gate, fa qala lahum, sai su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum, wai shin ku masu wa'azi ba su zo muku ba ne? Sai su tambaye mu. Allah ka sa ba ma ciki, Allah ka sa ba mu ciki waɗanda za a yi ma wannan tambayar. Ba ku ce amin ba. Alam ya'tikum rusulun minkum, mala'iku su ce shin masu wa'azi ba su zo muku ba ne? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, waɗanda suke karanta muku ayoyin Ubangijinku. Don Allah in ku ne, wata amsa za ku bayar? An yi wa'azi ko ba yi ba? Annabawa sun zo ko ba su zo ba? Malamai sun yi karatu ko ba su yi ba? To wata fa na rantse da girman Allah, duk duniya babu wanda take cin mutunci irin malami. Haka ne ko ba haka ba ne? To ranar za ki ga amfanin mai wa'azi yayi. Alam ya'tikum rusulun minkum, yan saƙon mu ba su zo muku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah Ubangiji. Wa yunzirunakum, ba su muku gargaɗin ba ne? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ba su yi muku gargaɗin haɗuwa da mu ba ne a wannan ranar? Ba su yi muku gargaɗi ba ne akan haɗuwa da Allah tana nan zuwa? Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ba su yi muku gargaɗin za ku haɗu da mu ba ne? Yanzu duk wacce ta mutu a nan mun gaya mata haɗuwa da Allah, kuma mun gaya mata za ta shiga wuta. Ƙalubala, wallahi kowa a gurin zai ba da amsa ya ce tabbas an gaya mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar kafirci ce, Allah ka tsare mu, kalmar wuta ta riga ta tabbata akan mu. Ka sa akwai wanda tun duniya da ka kalle za ka sun dan wuta ne. In an yi wa'azi an yi gabas yi yamma, in an yi kudu ya arewa, in an yi sama ya ƙasa, ba yadda zai daidai da mutane. Duk wa'azin nan da ake shi har yanzu bai tashi shirya ba. Allah zai ce to qila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, ku shigar da su kofofin wutar jahannama khalidina fiha, abin da ya fi wutar jahannama bala'i kenan, kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare. Fa bisa Allah ya ce tur da makoma da sakamako na masu girman kai. Allah ka tsare, Allah ka kiyaye. To da haka ya ku bayin Allah, wajibi ne kowannen mu ya sani cewa sai ya shiga cikin wannan wutar. Magana ɗaya ta rage daga cikin maganganun malamai wanda ban kawo ba, shine maganar wasu malamai suka ce a'a, wannan wa in minkum illa wariduha din wato ainihin wata katanga ce ko wata gada ce a saman wutar jahannama wadda ake ce masirati, ta fi bakin takobi kaifi, sannan kuma ta fi wato ainihin silin gashi zama ƙanƙanta da sirisiri. Ta kanta ne ake tsallakawa, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. To a nan ne Allah zai rubtar da kafirai da masu saba wa Allah daga cikin bayi. Akwai wanda zai wuce kamar walƙiya fit, irin wub ɗin nan da kuke cewa, irin wub, ko da za a yi wub ɗin nan, irin wanda ake cewa ta yi wub da wani ko ya yi wub da wata, an gane ko? Akwai wani fim ma wai wub, Allah ya kiyaye, wai wub, kaga akwai matsala. Eh, wai wub, mama su Aisha da mama Aisha da suna faɗi wai fim ne wub, haka za ta wuce wub. Allah ya sa muna daga ciki masu wucewa wub. Ni dai ina ciki insha Allah. Eh, malama ta ce suna bayana, insha Allah kuna bayana. Shugaba ma wub za ta wuce insha Allah. Eh, kuma kuna son ku wuce wub? Allah ya sa, Allah ya sa mu wuce baki ɗaya. Akwai wanda za su wuce kuma kamar da rarrafe, akwai wanda za su wuce da rarrafe da jan kafa, suna yayyankewa, yana kakkarshe su. Akwai.
Waɗanda ba za su iya wucewa ba, ƙarshe za su faɗa wutar jahannama. Allah ka sa ba ma cikin su. To wannan shine ɗaya daga cikin fasarar da ta rage ta wato ainihin magabata akan wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw. Allah ya ce sannan mu kuɓutar da masu tsoron Allah, wa nazaru zalimina, mu bar azzalimai a cikin wannan wuta, fiha, a cikin tajisiyan, a gurfane, wanda da ƙarshe za mu zo mu shigar da su wutar jahannama baki ɗaya. Waɗanda sun kasance wa idza tutla alaihim ayatuna, idan masu imani suna karanta musu ayoyin Alqur'ani, wato ainihin waɗanda suke bayyanannu, za ka ga suna kafirci, su kafirai suna cewa to da mu da ku suwaye suka fi alkhairi? Bi ma'ana suwaye suka fi gida mai kyau, suwaye suka fi matsayi, suwaye suka fi jin daɗi? An gane ko? Yawwa, ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyan. Kuma suwaye suka fi wato ainihin yin kira mai kyau, ko kuma mahaɗa, ko kuma suka fi al'umma mai kyau, ko ba da labari, ko yin magana mai kyau? Wannan duka yana daga cikin fassarori da malamai suka yi. In Allah ya sa muna raye, za mu tashi wa kam ahlakna qablahum min alquruni hum ahsanu asasan wa ri'ya. Insha Allah mu je da kuma Allah madaukakin sarki ya halakar da yawa daga cikin bayan Allah akan irin wannan kangarewar da kuma wannan tsaurin kan. Allah ka tsare mu daga wannan wuta, Allah ka kare mu baki ɗaya. Don haka wannan aya tana tabbatar da cewa lallai dai kowa zai shiga wuta. Abinda kawai ya rage mana mu sani cewa wato ainihin wannan wutar Allah ya riga ya tattalin su, kuma ya tattalin sa ne asali ga kafirai, sai dai wanda ya gaba hanya ta masu kafirci. To na biyu, kafirta mutane ba naka ba ne, ko cewa wani dan wuta ba naka ba ne, kai ma dan wuta ne. Kun gane abin da nake nufi? Ka kalli wani ka ce mai dan wuta, kai ma ba ka fita a wutar ba, tunda an ce kowa sai ya shiga, ba naka ba ne. Shi yasa akwai wutar wanda zai kalli iyayen annabi ya ce suna wuta, shi bai ga makomar shi ba, bai ga tashi makomar tashi iyayen ba. Wannan kuskure. Ya jira tukuna har shi ma ya ga ya fita a cikin wutar. Akwai kuskure wanda kawai zai kalli wani katsa ne kira sunan shi ya ce dan wuta ne, amma ba laifi ka kira aikin su wani ka ce aikin yan wuta ne. An gane ko? Idan mai yi yana ji sai ya gyara ya tuba. Allah ka tsare mu, Allah kuma ka gyara mana wannan wuta, Allah ka tsare mu daga gare ta. Allah madaukakin sarki ya sa idan mun shige ta, shigar da kowa da kowa zai yi, mu shiga mu ji sanyi a cikinta da aminci. Allah ya dace da mu, Allah ya mana mai kyau. Wa bi hadal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Ina zuwa, zan dan yanke karatu ne tukuna. Na kar ka yanke. Shugaba kice na baban ya rasu shi ma dai yaushe ne kuma wani ya rasu nan? Maman ki ce ta rasu ko? To yau ba surki shi surki baban mai gidanta. Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Gwamnati tana magana, tana roƙon addu'a sirikinta Allah ya mai rasuwa, ta ce a roƙa mai gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Na a takbir. Ta ce malam za a ba ko yayi bukatun ki na alkhairi, Allah ya biya miki. Ashe subhanallah. To bari zai fara da wannan. Malama, Allah ya biya miki bukatocin ki na alkhairi, bukatocin ki na alkhairi Allah ya biya miki, Allah ya biya ya yi miki damuwar ki. An ce sayyida ba lafiya, na ga ban ganta ba kwana biyu. Allah ka ba mu sayyida lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Da ba ma Hamziya ko, Allah ka ba su lafiya baki ɗaya, da mu baki ɗaya Allah ka ba su lafiya, Allah ya sa ya zama kafara a gare su baki ɗaya. Akwai ziyara da yan uwa za su kawo wanda ina jin sun ƙaraso ko? Eh? Su ƙaraso ba? To, bari mu karanta tambaya ɗaya ko biyu sai mu ɗan jira su. Don sun riga sun kira sun ce suna zuwa. Na Abba yake?